أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a 7 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 3 2025 miladiya. A wannan lokaci mai albarka da muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, Muna nan dai a sura ta ainihin 22 kenan, suratul Hajj, wanda yake za mu tashi aya na ajiya mun tsaya aya na 25, yau za mu tashi aya na 26 cif. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi, ya albarkace mu da shi, ya ba mu iko aiki da shi. Wannan shine darasi na 8 a wannan darussa na Ramadan. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Allah ta'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata ma mutananka, ka ambata ma mutananka wanda suke jingina kansu zuwa ga Annabi Ibrahim. Domin Larabawa suna alfahari da Annabi Ibrahim cewa kakansu ne, kuma suna jingina kansu zuwa ga asali da shi. To ka ambata musu sha'anin Annabi Ibrahim. Idh bawwa'na li Ibrahima, yayin da muka ainihin sama ma Annabi Ibrahim masauki a yankin da suke alfahari da shi a yanzu, makanal baiti, wanda muka bayyana masa da wurin ɗaki, wato harsashin ginin ɗakin Ka'aba bayan ruwan tufana ya zo ya kauda shi. Duba da abin da malamai suke cewa, wato shi Ka'aba ya daɗe, ba wai Annabi Ibrahim ya jaddada shi ba, ba Annabi Ibrahim ya gina shi ba. Wato lokacin da Allah ya aiko da ruwan tufana, ruwa ce wacce ta gama duniya gaba ɗaya, ba inda bata mamaye ba. Da haka sai ta tafiyar da harsashin ginin wato Ka'aba kenan. To Allah ta'ala sai nuna ma Annabi Ibrahim harsashin ginin na asali, ya samo inda take kuma ya ƙara jaddada gininta. An gane ko? To shine Allah ta'ala yake tuna ma Laraba wannan ni'iman wanda kuke jinginuwa zuwa gare shi, to ga yanda yake. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Daga cikin abin da muka sanar da shi cewa wannan ɗakin ya tsarkake shi daga shirka, cewa kada a yi shirka da Allah da wani abu. Wa tahhir baitiya, ka tsarkake wannan ɗakin nawa, lit-ta'ifina, ga masu dawafi masa, wal qa'imina, da wanda suke tsayuwa wurin addu'o'i daban-daban, wa ruk'i sujud, da masu ruku'u da sujada. Su ne wanda suke salloli kenan, da wanda suke tsayuwa suke addu'o'i suke roƙon Allah. Duka ka faɗa musu cewa su tsarkake ɗakin Allah daga shirka, tsarkake ɗakin Allah daga duk abin da ya shafi mai bid'a, tsarkake ɗakin Allah dukkan dangin abin da ya shafi ƙazanta ko datti. Shine an tahir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war ruk'is sujud. Allah ta'ala ya ce wa adhin fin nasi bil Hajj, sannan ka sanar ma mutane, ka shelanta ma mutane bayan ka gama ginin. Wato bayan Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail sun gama ginin, sun ɗaga hannu sun roƙi Allah. Allah ta'ala ya ba su umarni ɗakin nan su sanar ma mutane, su tsarkake shi daga shirka, domin masu ibada da wafi Sai Allah ya ce to ya shelantar ma mutane su zo su ziyarci wannan ɗakin mai albarka. Shine wa'adhin fin nas bil hajj. Kai shelantar ma mutane, ka ɗaga murya ka kira dukkan mutanen duniya cewa su ziyarci wannan ɗakin in dai sun yi imani da Allah. An gane ko? Wannan ko shine abin da Annabi Ibrahim yayi ko? Bayan ya gama ginin ya gama, to ya isar da wannan shela. Kamar da ya tabbata a cikin hadisi cewa Annabi Ibrahim ya yi shela, ya ɗaga murya cewa lallai ya ku bayin Allah ku ziyarci wannan ɗakin mai albarka. Wanda ya ce lokacin da ya gama wannan ginin ya isar, da haka sai Allah ta'ala ya sanar da shi cewa ga abin da zai yi sanar ma mutane su ziyarci ɗakinsa mai alfarma. Da haka sai ce Allah, ta ya zan yi ihu kowa ya ji? Kuma a lokacin babu kowa daga shi sai ɗan shi, bai ga wani alamar ɗan adam ba. Amma an ce kira mutane su ziyarci ɗakin Allah, ya ce ya rabbi wa ma yuballighu sauti, me zai isar da sauti na ga kowa? Qala, Allah ya ce da shi adhin wa alayyal balagh, ka kira mutane ka shelantar kamar da aka umarce ka, ni zan isar ma kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fasa'ida Ibrahim Khalilullahi jabal Abi Qubais. Sai Ibrahim alaihi salam ya hau kan dutsen Abu Qubais, yace ya ayyuhan nas, yace ya ku mutane, inna Allaha qad amarakum bi hajj, lalle Allah ta'ala ya umarce ku da yin hajji da ziyartan hadal bait, wannan ɗakin ko, li yuthibakum bihil janna, dan ya sakan ya muku da aljanna. An gane ko? Wa yajirukum min azabil nar, kuma ya tseratar da ku daga azaban wuta. Fa hajju, da ka ku ziyarci ɗakin sa mai alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa ajabahu man kana fi aslabir rijal, duk wanda ke bayan wani da ya ɗauki zai ainihin zama sanadiyan zuwan shi, shine ƴaƴayen da zaka haifa yanzu duka adadin su na bayan ka. To dukan wanda yake bayan wani namiji daga cikin mazaje ko wanda yake cikin mahaifan wata mace, an gane ko, da haka sai da ya amsa ya ce labbaik Allahumma labbaik, yanda dai mahajjaci yake cewa labbaik Allahumma labbaik, haka dukkan mutanen da Allah ya kaddara musu ziyartar ɗakin sa mai alfarma suka ce labbaik Allahumma labbaik bayan kiran Annabi Ibrahim. Ya ce faman ajaba yawma idhin hajja, duk wanda ya amsa wannan kira na Annabi Ibrahim to zai ziyarci ɗakin Allah mai alfarma. Ala qadril ijaba, gwargwadon amsawan da yayi. Yace in ajaba marra, idan da ya ji kiran so ɗaya ya ce labbaik Allahumma labbaik, an gane ko, da haka so ɗaya zai je haji duk wadatansa. In kuma bai amsa ba, duk wadatansa duk damansa ba zai ziyarci ɗakin ba, ko da gashi ga Ka'aba. Wannan wata mu'jiza ce ta Allah subhanahu wataala ya saukar mu Annabi Ibrahim a wannan lokacin. Da haka wanda ya amsa wani ajaba marratain, yace idan kuma mutum ya amsa so biyu, to so biyu zai je ɗakin Allah, zai je hajji so biyu kenan ko. Yace wanda ya amsa kuma fiye da haka zai je fiye da haka. Allah ya sa mu amsa fiye da haka. To kaga wannan shine gudanan talbiya da yake gabata. Duba da talbiya amsa kiran Annabi Ibrahim ne. Shi yasa Allah ta'ala ce wa adhin fin nasi bil hajji, kai shela ka isar ma mutane su ziyarci ɗakin bayan ya gama ginin ya gama komai. Da haka Allah ta'ala ce ya atuka rijalan, zaka samu mazaje suna zu, mutane suna zuwa maka a kafa, shine rijalan. Wanda kuma shekaru aru aru mutane a kafa suke zuwa hajji. Din nisa ko da ƙasar nan akwai wanda har yanzu a kafa ya je hajji kuma yana nan. Domin Allah ya ce wasu a kafa za su je, wasu Allah ya kaddara musu zuwa kafa a kafa za su je kuma ba su mutu ba. Wanda kila in ba hajjin je suka je a kafa ba, kila da sun mutu a hanya. Amma sai da Allah ya ce wasu za su amsa kira, kuma amsa kiran na zuwa a kafa ne, to haka a kafan za su je. Wa ala kulli damirin, wasu kuma za su zo a madankwara ababen hawa na raƙumma. Damir ita ce raƙuman da saboda halin tafiya ta sun zo ba ta da yawan nama a jikinta, ba ramamma ba. An gane ko, wanda ta sha tafiya amma ƙosasshiya ne lafiyayya, to za ka ga wasu sun zo akan waɗannan raƙuma ɗin. Allah ta'ala ya ce ya atina min kulli fajjin amiq, za su rinka zakkiyar ɗakin Allah mai alfarma daga kowane hanyoyi masu nisa. Duk nisan wuri sai an ziyarci ɗakin Allah mai alfarma duk shekara ko. Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, domin su halarci ababan amfaninsu a duniya da lahira. A cikin zuwa hajji akwai amfani biyu ko? Akwai amfanin duniya, Akwai amfanin mai lahira. Amma ana so niyyanka ta zanto ta niyyanka ta amfanin lahira ta gabaci amfanin mai duniya, amma ba laifi ba ne kuma ka nemi duniyan bayan ka je aikin hajji. Domin Allah ta ce liyashhadu manafi'a lahum. Manafi'a lahum shine gafarta zunubi, ‘yantarwa daga wuta, ko da kuma me samun babban daraja a wurin Allah. Kaga shine manafi ta lahira kenan. Manafi ta duniya zai ga abin da zai siya, ya so ya kawo kila ya ci riba ko ya amfana da shi, ko kuma ya kai wani abin da zai iya sayarwa a wurin kuma don ya amfana, wanda duk kuma an ba da dama ga mahajjaci ya wannan. Ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, sannan su ambaci Allah a waɗannan kwanaki sanannu, su ne ayyamut tashrik, 10 ga watan Dhulhijja, ranan da ya biyo bayan shi da wata ranan da wata ranan, kwana uku, su ne ayyamin ma'lumat wanda aka sunnanta mana kabarbari. To ambatan Allah su ne waɗannan kabarbarin, Allahu akbar, Allahu akbar, da kuma ambatan Allah wurin yanka dabbobi ta hadaya da kuma dabbobi ta layya. Allah ya ce wadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am, akan abin da muka azarta, razaqahum ko akan abin da Allah ya azarta su daga cikin dabbobin gidan da ya halatta su yi su yi layya da shi ko hadaya. Su ne me dangin awaki, tumakai ko shanaye da kuma me shanu da kuma raƙumma, su ne bahimatul an'am. A cikin nan akwai mai da martani ga Laraba wanda suke haramta wasu nau'in dabbobi, kamar yadda suka haramta sa'iba da wasila da ham. To kenan kowace dabba in ta zan dabba ce ta gida daga cikin jinsin dabbobin nan guda huɗu, dangin awaki, tumakai, shanu da kuma abin da ya shafi raƙumma. Allah ya ce duka waɗannan akan abin da Allah ya azurta su su ci sha ko fakulu minha. Allah ya ce ku ci daga wannan, ku ci daga waɗannan dabbobin na hadaya. Wa at'imul ba'isal faqir, sannan ku ciyar da wanda yake cikin tsananin talauci. An gane ko? Shine wanda yake cikin tsananin talauci shi ma ku wato buƙata, shine wanda yake tsananin buƙata, shine alba'is shadidul faqr, wanda yake da tsananin bukatan abin, to shi ma ku ciyar da shi. Kaga an sunnanta mana mu ci sannan mu ba da kenan. Allah ya ce thumma liyaqdu tafathahum, sannan sai su cika me? Su cika ainihin abin da ya shafi kamalan su ta hajji. Anan cika kamala ta hajji shine ya zanto sun samu tsayuwan Arfa cikakkiya. Bayan tsayuwan Arfa sai me? Sai jifan jamra ko? To bayan sun yi wannan sai kuma su kauda kazantan da ke jikinsu, wanda kwanakin hajji duk ba su samu daman yin wannan ba, domin yana cikin mahduratul ihram. Shine abin da ya shafi yin aski ko saisaye ko abin da ya shafi cire akaifa da sauran abubuwan da mahajjaci ke kamata yayi. Shine Allah ta yi summal yaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum, sana idan aka wani alwashi da suka alƙawari ma Allah in sun je za su yi a can, to su cika daga wannan lokacin. Wal yatawafu bil baitil atiq, sannan su yi dawafi a tsofaffin gida, gida mai daɗaɗɗen tarihi shine Ka'aba, wanda ba duk wanda zai baka tarihin duniya to sai ya shigar da Ka'aba a ciki. An gane ko? Wanda farkon halittanta Allah ne ya kaddar duniya za ta kasance, to ta fara da Ka'aba ne. Allah ya sa mala'iku suka fara mai gina ta. Bayan ruwan tufa ta kusa da shi, Annabi Ibrahim ya zo mai ya jaddada ginin shi, ya sabunta, ya sabon gini na Ka'aba. An gane ko? To kaga wannan Allah ta'ala ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Wasu kace baitul atiq shine gidan da Allah ya yantar da shi daga hare-haren mahara. An sha kai harin a rusa shi, a kauda shi, Allah na halakarwa. Allah ya yantar da gidan daga dukkan wani mai mugun nufi. Sai suka ce baitul atiq shine allazi utika ko utika, wanda aka yantar da shi daga harin mahara. To kaga wannan Allah ta ce su yi tawafi a yi ɗakin Ka'aba bayan an gama magana akan me ayyukan hajji gaba ɗaya. Yanzu wani irin tawafi ake magana nan? Tawaful qudum ne ko tawaful ifada? Kaga shine ƙarshe, daga mutum yayi wannan ya gama me, ya gama kuma aikin hajjin sa ko. Kaga waɗannan ayoyi masu albarka suna nuna mana muhimmancin ɗaukaka ɗakin Allah ko, da kuma ainihin tsaftace shi daga ƙazanta, da kuma duk abin da zai cutar da masu zuwa su sallah a wurin kenan, da kuma masu zama da lazamta da sauransu. Wannan ya ba wai abin da ya shafi Ka'aba kaɗai ba, dukkan wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah abin ƙasa wannan hukuncin ya shafe su. Haka kuma wannan yana nuna muhimmancin ba da daman da mutane za su rinka zuwa hajji. An gane ko? Ƙasan da take da kishin kanta da al'ummanta, to za ka samu cewa suna ba mutane daman sauƙin zuwa aikin hajji.
Amma abin takaici sai ka samu cewa waɗanda suke jagoranci wanda suke ba musulmi ba sun ma fi ba da daman zuwa aikin hajji. Ka duba lokacin wancan shugaba mai malaba, yanda al'amuran aikin hajji suke da sauƙi. Amma ka duba lokacin da waɗanda ake ganin tinkahon kishin addini tattare da su suka dinga tsaurara abin, abin ƙara zafi ma yake, ta yanda wasu ma daga baya ma sun ga cewa gaba ɗaya sun haƙura ma da aikin hajji. Wani da ya ji an ce an haro miliyan kuma ce ai ba shi, ko da ya amsa kiran zai ɗauka bare je ba, sai dai Allah ya kawo ta rabon kuma sai ya je, saboda kuɗin da aka zabga ko. To kaga ya kamata a ce a buɗe mu musulmai da kansu su samu ma kansu wani yanayin da za su rinka sauwaƙa ma junansu zuwa aikin hajji. Allah ya hore maka kaje ɗaya kaje biyu, kaga wani da kake gani zaka iya taimakawa, shi ma ka bashi dama ya je. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake ɗaukaka musulunci, domin umarni ne na Allah. Kanawa suna kwatanta wannan, ina shaidan haka. In ba kanawa ban san wanda suke da irin wannan kwatanci ba. Za ga mutum bai shirya ba amma sai ce sai ka tafi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, sai a kai shi. An gane ko? Wanda lokacin da kuka yi haka ku ne kuka samu ladan irin nashi, kuma kun ɗaukaka addinin Allah ta fuskan da ku taɓa tsammani ba. Kaga wannan ke nuna da Allah ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim ka bai ban makansa wa azzin fin nas bil hajj ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum. Allah ce manafi', kaga ashe akwai amfani a cikin zuwa haji. Zuwa haji yana kawo amfani ga ƙasa, yana kawo amfani ga al'umma, yana kawo arziki mai yawa ga dukiyar da aka ba da aka je haji da ita dan Allah, to tana ƙara ninkuwa, tana haɓukuwa. An gane ko? Kaga a cikin wannan akwai abin da za mu lura a cikin wannan ayan. Haka kuma kenan yana halatta mutum ya kasuwanci a lokacin da ya je aikin haji ko? Yana iya yi kasuwanci idan ya gama aikin hajjinsa, ya siyo ya siyar, ko ya tafi da wani abu ya siyar. Duk wannan Allah ta'ala ya ba da dama akan shi. Kuma Allah ta'ala sai bayan ya gama sai ya magana akan godiya, domin ku gode ma Allah akan ni'iman da Allah ta'ala ya muku, kuma da nuna halaccin abin da ya shafi ci daga hadaya da dukkan abin da ya shafi wato abubuwan da aka yanka na tadawu'i da sauransu. Haka kuma wannan ke nuna cewa ashe saisaye ko aski ko jifan jamratul aqaba abu ne wanda yake wajibi ga wanda ya tafi aikin haji, ba sarran shi ba ne, ba zai ce shi ba zai yi ba tunda da bai da buƙata. A'a, wannan yana daga cikin cikon aikin haji. Allah ya taimake mu. Na'am.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Bayan Allah ta'ala ce wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, sannan su yi dawafi wanda ya shine tawaful ifada, wanda yake a wurin Imam Malik ba wajibi ba ne. Idan mutum ya gama aikin hajjinsa in bai yi wancan ba za a ci hajjinsa bai cika ba. Shi a wurin Imam Malik tawaful qudum shine dawafi wanda yake zama wajibi, ya mai da sauran a matsayin sunna ne, domin duba da wancan hadisin da yake magana game da wanda wato ya riga ya kusa gama aikin hajjin shi ko ta kusa gama hajjinta sai ainihin haila ya zo mata. Kaga a nan daga inda ta kwanta ihraminta ta gama mai aikin hajjinta kenan. Yace to duba da wannan inda har ta samu hajji ba kenan wancan tawaful ifada ba wajibi ba ne. Allah ce na okay, shine tawaful me? Okay, tawaful wada, afwan, tawaful qudum da tawaful wada ko?
Na bankwana. An gane ko? Yace zalika wa man yu'azzim hurumatillah, wancan hukunce hukunce da aka ce mutum ya cika na aikin haji domin ya samu cikakken lada. Wa man yu'azzim hurumatillah, wanda duk ya girmama iyakoki da Allah ya sanya, dokokin Allah, fa huwa khairul lahu, shi yafi alkhairi a gare shi, inda rabbihi, a wurin ubangijinsa zai samu cikakken lada kenan. Kenan dukkan wani abin da ya shafi dokoki na ainihin aikin hajji, in ka samu dama ka cika, kada kai sakaci da kowanne. Uhillat lakumul an'ama, Allah ta'ala ce an halatta muku dabbobi na gida wanda aka yi magana a baya, shine dangin abin da ya shafi awaki da tumakai da shanu da kuma abin da ya shafi raƙuma ko, illa ma yutla alaikum, sai dai wanda aka karanta muku badda su, sune me mushe ko, abin da ya shafi mushe da kuma wanda dabban da aka yanka ba dan Allah ba, ko dabban da aka yanka ta da sunan wani Allah, duk ya zama haramun. Fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci wato abin da ya shafi datti daga gumaka. Kawo gumaka daman datti ne, ba ce masu datti a jikinsu ba, an gane ko, amma min din tab'idiyya ne ko li bayanil jins, duk jinsin abin da ya shafi gumaka ku nisance su ta kowane fuska. Kaga Allah na nanata manufan abin da ya shafi aikin hajji shine a tabbatar da tauhidi. Kada mutum ya je aikin hajji kuma yana kiran wani koma bayan Allah. Abin da kai ce sai shaidanin mutanen su raya ma wasu lalatattu cewa su je can su yi shirka ko suna dawafi suna kiran wani abu kuma bayan Allah. Kaga Allah ta'ala yana ƙara nanatawa bayan yayi magana game da abin da ya shafi aikin hajji sai ya ce fajtanabur rijsa min al-awthan, ku nisanci dukkan wani dangin datti na gumaka da abin da ke da alaka da shi. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci ƙarya, ƙarerai. An gane ko? Suka ce azzur kalma ce wanda ake sakinta akan ƙarya gaba ɗaya. An gane ko? Amma a cikin shaidan, a cikin ƙarya kuma mafi girma shine shahadatu zur ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci abubuwa masu halakarwa ko kuma abin da suke kaba'ira abubuwa ne guda uku. Bayan ya faɗi shirka ga Allah, ya faɗi munana ma iyaye, sai ce me? Sai wace wa kana muttaki'an ko fajalasa. Annabi sallam ya faɗa haka yana kishingide, da ya magana akan shirka yana kishingide, da ya magana akan abin da ya shafi munana ma iyaye yana kishingide. Amma da ya tashi magana akan qaulul zur ya ce ala wa qauluz zur, ala wa qauluz zur, ala wa shahadatu zur ko ya ce sai da muka ce ya laitahu sakata, ya ce ku saurara hadda shaidan zur. An gane ko? Abinda ba a yi da kai ba, ba a gabanka aka yi ba, ka zo kuma ka tabbatar da cewa an yi haka ne, wannan shine shaidan zur. Ko kuma ku goyi bayan ƙarya, ka san kuma ƙaryanci, to wannan shi ba shaidan zur ne. Allah ya tsare mu. Fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Allah ya ce hunafa lillahi, kuna masu ikhlasi ga Allah a yayin aikin hajji. Ya zanto manufanka na aikin hajji ko da ka je ne don a ce maka Alhaji, to in ka je fara aikin ka canza niyyanka, domin ana buƙatar ikhlasi a yayin da mutum yake aikin hajji. Ikhlasi shine mafi girman abin da ake nema a aikin hajji kafin ta zama hajji a wurin Allah karɓaɓɓiya. Shine Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bi, kuna masu tsarkake addini ga Allah, kuna masu karkace ma ƙarya, ku bi gaskiya, ghayra mushrikina bihi, ba tare da shirka ga Allah ba, shine riya. Dukkan dangin abin da ya shafi riya ku nisanta a lokacin da kuke aikin hajji. Yasa mai wayo in ya je aikin hajji duk wani abin da ya shafi ɗaukan hotuna da turawa da a nuna ina wuri kaza, duk ba zai yi wannan ba. Domin idan yana so ya samu ladan shi cikakkiya sai ya nisanci shirka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsoron abin da na fi jima al'umma na tsoron shi shine ɓoyayyen shirka. Akhwafu ma akhafu ala ummati ash-shirkul asghar. Qalu wama ash-shirkul asghar, suka ce ya rasula, me karaman shirka da nafi jin tsoron ma al'umman ka, fi jin tsoron ma al'umman ka? Sai ce arriya, yin abu dan wani ya gani. To yanzu ka je ɗakin Allah mai alfarma, wa kake nuna mawa? An gane ko? Yana daga cikin abin da shedan ke ma mutane gora akan shi, ka hada waɗannan maƙudan kuɗin da ya kamata ka yi wani abin da kake ganin kila zai amfane ka ta duniyanka, sannan kuma ka kwashe ka je can ka gama asara ka dawo, baka samu ladan komai ba. Domin dukkan wani nau'in ibada da Allah ya gina addininsa akai, idan baka yi shi dan Allah ba, to kayi wahalan banza ne. Kuma da ma za a ƙyale ka ne akan kayi wahalan banzan, kuma ana tuhuman ka da shirka karama. To da haka dole ne a aikin hajji mu nisanci riya.
Kuma riyan nan ita tafi sauƙi. Ga mun yi kaza, ga mu za mu ga jifan shaidan ba wani ma sai ya ɗauka, ina jifan shi ƙara mai, an gane ko? To kaga wannan kana ɗaukan bidiyo, kana ɗaukar shi, wani kuma a ƙasan ku yana cewa ƙara mai, yi mai da nawa, ko kuma kana jin daɗi. To wannan na daga cikin abin da Allah ta'ala ke tunatar da mu, ku yi hajji amma hunafa, kuna masu tsarkake addini da ikhlasi, ghayra mushrikina bi. Ba wai da mushrikai ake magana, ana bani ku mu'minai kada ku yi shirka ga Allah. Wata irin shirka? Boyayyen shirka ta riya, ta yi dan wani ya gani ya san kana yi. Da haka hajji ba ƙaramin wato baiwa Allah ya maka ba idan Allah ya baka daman zuwa zarcin ɗakin Allah mai alfarma. Wani zai ce maka yana harami na aka haife shekara 20 30 amma bai taba zuwa aikin hajji ba. Kamar wanda wani ya ba labari jiya, ya ce ya tattauna da wani balarabe da yake ɗaukan shi a mota, sai yake ce mai kai kan ya gano cewa bai taba aikin hajji ba. Sai ce me yasa kana garin nan, kana harami, kana fita ka shiga, baka taba aikin hajji ba? Sai ce dole ne. Sai da me Allah bai zaɓe shi, amma za ka samu mutum ya kuɗaɗa a daji da ƙyar yake ci yake sha, sai da dabbobin shi ta tare, kaga hajjoyi dattawa ko fulani a daji su kukuta duk yanda za a yi su haɗa ƙarshen jalinsu kuma su tafi ɗakin Allah mai alfarma, kuma da kyakkyawan niyya ka ɗauka suna idan a nuna su ne. Wallahi mafi yawancin su ƴan ƙauye nan da gaske da gaske Allah suka nufata, da gaske manzon Allah suke so su ziyarta. To amma kai yanzu Allah ya baka wannan daman, ka je kana ta nuna ma duniya, kana ɗaukan hotuna kana nunawa, baka jin tsoron abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ji mana tsoro akan shi, domin ya ce mafi abin da na jima al'umma na tsoro akan shi shine su koma suna riya da addini. Wanda kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mu kuma mun gazgata, wa nanu ala zalika min ash-shahidin. Allah ya shirar da mu. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka ga Allah a yayin aikin hajji, ku ji abin. Yanzu mutane nawa aka kama su 'yan ƙasashen Afirka suna zuwa da tsafi ɗakin Allah. Tsafi ba abin da za su yi tsafi a wurin, sai da bokayensu sun faɗa musu, in kun je ku yi kaza, in kun je ku yi kaza. Wani a ce in ya je ya yi tsirara, wani a ce in ya je ya je ya taɓa mace ana dawafi, ko ya je ya kaza, ko ya je kaza, kuma ya je ya yi da ƙarfin halinsa, ya je ya ba ruwansa. Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ga Allah, fa ka annama kharra minas sama. Ga misalin shi kamar mutumin da ya faɗo daga can saman sama ne, kafin ya iso fatakhtafu at-tayr, ainihin tsuntsaye suka dinga wuje-wuje da shi, suna tsikarin, suna ɗauke, suna lalata naman shi. Kaga an yi asaran shi gaba ɗaya. Aw tahwi bihi ri, ko kuma lokacin da ya faɗo daga sama iska ta dinga karaɗa da shi, duniya ta yi wuje-wuje da shi, ta lalata mai abin da ya shafi gangan jikinsa. Allah ya tsare mu. Fi makanin sahiq, a wuri mafi nisa, ta jefar da shi can tsauni mafi nisa. To kaga wannan Allah yana kawo misalin da zai kama hankali ka gane girman shirka a cikin addinin musulunci. Allah ta'ala ce zalika, waɗancan hukunce-hukunce da ake ta ambatawa na aikin hajji da sauran abubuwan da ya shafi manasikul Hajj, wa man yu'azzim sha'air Allah, Allah ce duk wanda ya girmama alamomi, sha'ir Allah shine alamomi da yake nuna addinin Allah. Kowace alama in dai ta addini ka girmama ta domin ta shafi addini, fa innaha min taqwal qulub, wannan alaman tsoron Allah ne. Idan ka mutum yana girmama abin da ya shafi addini ko wani abin da ya shafi addini, masallaci na girmama abin da ya shafe shi, abin da ya shafi masu addini yana girmama su, to alaman tsoron Allah kenan. Amma wanda zai iya furta duk abin da ya ga dama ga masu addini da hidima ma addini, wannan yana alamta maka rashin tsoron Allah shi ta kusa ko ta nesa. Domin wakilcin addini to ba wai addini ba wai mai yi ake dubawa, shi addini ne inda yana da kima a zuciyanka, to ba za ka zo kana mai aibata masu addini ba akan abin da baka da tabbaci akan shi, akan abin da kuma baka yi bincike akan shi ba, ko kuma abin da ya shafi wani abin da ya shafi addini ta kowane fuska kai wasa da shi, kamar maganar da muke na wato izgilanci da 'yan wasanni suke da sauransu. To Allah ce duk wanda yake girmama alama ta addini, wata abu da take alamta addini ko menene, fa innaha min taqwal qulub, to wannan yana tsoron Allah zuciya. To kaga tsoron Allah zuciya ina ake gane shi? A fili. Ka zo ka ce attaqwa huna, ai kowa Allah ne ya san mai tsoron Allah. Eh, Allah ya san mai tsoron Allah in mutane sun tabbatar. Domin ya ce girmama alamomin addini shine alaman tsoron Allah, to kai baka girmamawa. Abin da ya dame ka game da masu addini da addini shine zagi da cin mutunci, shi ka iya. To kuma ka zo ka furta tsoron Allah, ai babu alaman tattar da kai. Domin Allah ya ce wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, alaman tsoron Allah ka shine za a gani a cikin girmama addinin ka da masu addini. Lakum fiha manafi', An gane ko? Allah ta'ala yake cewa lakum fiha manafi', lalle a cikin al'amarin abin da ya shafi wato dabbobi na hadaya kenan. An gane ko? Wato dabbobi na hadaya da aka ba ku dama ku yi amfani da shi. Ɓangaren me? Yanzu na koro dabba ta me? Ta hadaya, raƙumata zan iya hawa. Barin ce tunda zan yi hadaya ne ba zan hauta ba. Zan hau dabba ta in je hajji, sannan kuma me? Idan ina buƙatar nono ma zan tatsa, shine lakum fiha manafi'. Wato dabbobin da za ku yi hadaya da shi kuna iya ɗan amfani da shi, masu wanda ake in shanu ne za ka yi tatsan nononta, ko da za ka yi hadaya da ita, ko da za ka yi layya da ita, ba a haramta maka ba. Raƙuma ce za ka yi layya da ita, za ka yi hadaya, za ka iya hawa ka je inda za ka je ka dawo, ba a haramta maka wannan ba. Ila ajalin musamma ko, zuwa ga wani lokaci sananne ko, lokacin da Allah ya ba ku daman ku yi mai, ku yanka ko ku soke, shine me? Lokacin da ku gama aikin hajjin ko lokacin da za ku yi hadaya din, bayan kun gama duk abin da ya shafi ayyukan hajji sai ku cika da wannan. Allah ya ce ila ajalin musamma, zuwa lokaci shine ayyamut tashrik, 10 zuwa kwanakin da aka ba da dama a yanka ko a yi suka da shi. Thumma mahilluha ila albaytil atiq, ya zanto inda za ku sama ma wannan hadayan matsuguni ko inda za ku ja mata, za ku yi mata mai zango, to shine ya zanto tsofaffin gida, shine lokacin da kuka isa me, kuka isa Makka ko, shine lokacin da sai kun je Makka za ku soke. Wanda kawai aka bashi dama ya suka ko ya yanka shine wanda aka hana shi shiga Makka. Yanzu ka zo da abin hadayanka, ko kuma kayi niyan hadaya, ko kayi niyan aikin haji, da ka zo sai aka bincika kai ba za ka shiga cikin wato abin da ya shafi waɗanda za su yi hajji ba, irin an dakatar da kana da wani laifi. To yanzu a nan wurin kana iya siyan hadayanka, tunda ka zo da kuɗin siya kai hadayanka ka ciki, kamar yadda aka manzon sallallahu da sahabbai aka hana su shiga garin Makka a sulhu Hudaybiya, ya ce ku yanka dabbobinku, wanda har suka mai tarjiya ko suna gani ya za a yi su shirya ai umara, su zo da irin wannan shirin da ayari mai yawa, wai su da garinsu mahaifansu a ce ba za su shiga garin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku soke. Wanga duk biyayen da suke manzon sallallahu suka ko in kula. An gane ku, annabi sallallahu ya rasa yanda zai ba wa'annan sahabban umarni, sai da su a ina su ijtihadin kawai a shiga in ma za a mutu a mutu. Shi kuma yana jiran umarnin Allah, lokaci bai yi ba. Kaga akwai lokacin da ga annaba a cikin ku, ga adadin, ga ƙarfin ku, to Allah bai ba ku daman ku yi yaki ba, bai ba ku daman shiga ba. To da haka su kuma a ijtihadin suna gani ya kamata a ce su shiga. An gane ko? Har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wurin Ummu Salma. Yace Ummu Salma, sahabbai na sun saba mu. Ku duba wannan yanayin da annabi sallallahu ya shiga. Da haka mace ne ta fidda shi. An gane ku, aka samu mace mai kaifin basira ta za ta fidda kai dukkan matsalolin da ka shiga. Ta ce ya Rasulullah, ai sahabbanka ne, ba mai shiga tsakaninku. Amma shawara na shine kai ka je ka yanka. Ka je ka yanka hadayanka. Annabi sallallahu yana koma bai ce wasu uffan ba, kawai suka ya ja hadayan shi ya yanka. To annabi ya aiki, akwai mai saba, sai kowa ya fara jin hadayan shi na yanka, shikenan an buɗa. Kaga dole a jagoranci ana buƙatar hikima, ana buƙatar ilimi, ana buƙatar kuma shawara. Ina fata an fahimci wannan. To kaga wannan na daga cikin abin da Allah ta'ala ke nuna wannan ayoyi mai albarka. Na farko dai girmama harami, hurma haram, wato abin da ya shafi alfarman harami. Yana daga cikin girmama alfarman harami hatta kalamai game da harami, kai san irin maganar zaka furta. Wayannan shugabanni da Allah ya wakilta su shugabancin harami, baka zauna da su ka bincike su ba, me yasa suke wani nau'in salon siyasan duniyan su. Haka kalaman ka ya zanto yana da alfarma, saboda alfarman masu alfarma ko wanda ya alfarmantar da wurin kenan, Allah subhanahu wataala kenan. An gane ko? To kuma wannan ke nuna cewa dabbobi na gida su ne dabbobin da ya fi kyau kafin karkata zuwa garin su wurin cin nama ko? Kada ka je ka ce kai kana neman bushmeat, ka je ka nemo namomin da ba ci ake ba, ka ce wai shi zaka ci. Dabbobin gida, raƙumi, sa, awaki, tinkiyoyi, wayannan su ne nama. Ka je ka yayi yayan nama, ka je ka ɗauko wata cuta ta addabi duniya ko? Kaga idan kana bibiyan irin wannan, shi sa Allah ke nana ta bahimatul an'am, bai za ka gane me hikiman. Har Allah ya saukar da suratul an'am, sura da take magana akan dabbobin gida. Kai kuma kana neman burgu da sauransu kullum, shi zaka ci. Wannan kuma ke nuna illan qauluz zur, zancen ƙarya. Menene zancen ƙarya? Shine zancen da wanda ya furta ya shahara da ƙaryan, an sani.
Sannan sai a jingina kuma kalman zuwa ga wanda ba a san shi da wannan ba, kuma sai a yadda, wanda kuma ɗan adam daman ɗabi'an shi kenan. An gane ko? Shahadatu zurka, shaidar da abin da yake ƙarya ne alhali baka da tabbaci akai. Wannan na daga cikin abin da ayoyin suka haramta kenan. Sannan kuma wannan abin da ya shafi wato hadaya, riya, sha'anin riyan nan, dole dole al'umman nan ta tsarkake kanta. In ma masu ma maniyyata ne bitan nan, to ya zama shine mafi ƙarfin abin da ake nanata wa mahajjata. Al'amarin nan ƙaruwa yake wallahi, kasai da illan wayan nan, illan wayan nan. Inda ma za ka yi kaje da wayan ka ma baka ɗauka, ba ta ɗaukan komai, da ya ma yafi maka. Domin kalmar manzo Allah sallallahu alaihi cewa na fi jima al'umma na tsoron abin, kaga yafi ka sani. Sai da za ta shiga ka yi shirka, Allah ya ɓata aikinka. Kuma illan shirka shine ba wai wannan da ka yi ta yanzu ta ɓata ba, hatta aikinka da baya da salolinka duk ta ɓata. To ya za ka yi da wannan? Ya za ka yi da wannan? Da kuɗin ka saya maka kanka kafirci. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah ta'ala yana ci gaba da bayani ma muminai abubuwan da zai shiryar da su bisa ga samun kamala da rabauta duniya da lahira. Allah ya ce wa likulli ummatin, ga kowace al'umma da suka gabace ku, ja'alna mansakan, mun sanya musu wuraren ibada. An gane ko? Domin akan ce mansak shine mawdu'ul ibada, wurin da ake ibada. Manasik jam'i ne na mansak, wanda shine wuraren ibada. Akan ce manasik aikin hajji ana nufin wurin da ake yanka ko? Akan ce manasik kamar wuraren Arfa ɗin da Minan da Muzdalifa da ire-iren wuraren da. Ba kuma akan ce annusuk ana nufin ibada ko? Aw sadaqatin aw nusuk shine da'a, wata da'a da za ku kusanci Allah ta'ala da shi. An gane ko? Akan ce kuma nusuk din, an gane ko, shine abin da zaka yanka domin hadaya. To ko dai ya zama kowace al'umma mun sanya mata wuraren da za ta yanka hadayanta a lokacin da ta yi nau'in ibada, shi na akwai wani nau'in kusantuwa zuwa ga Allah ta hanyar yanka. Kowace al'umma mun sanya mata wani nau'in ibadan yanka don ta kusanci zuwa ga Allah da shi. Ashe ba mu ne faro ɓangaren aƙiƙa ba na haihuwa, ko abin da ya shafi hadaya ga mahajjaci, ko abin da ya shafi wato layya ga wanda yake da iko misali. Kaga kowace al'umma Allah ya sanya musu neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar yanka. In man ɗauki annusuk ana nufin azzabiha, abin da za a yanka a kusanci Allah da shi. In man ɗauki masak yana magana akan shi kanshi, kowace al'umma mun sanya mata nau'ukan ibada, sai ya zama annusuk bi ma'anar ibada.
Ko kuma kowace al'umma mun sanya mata wuraren ibada, ko ibadan karan kanta ko wurin yanka na ibada kusantuwa, duk man saka ya ɗauki wannan. An gane ko? Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum, domin su me ambaci Allah bisa ga abin da Allah ta'ala ya me ya azurta su ce bismillah Allahu akbar. Lokacin da zaka yanka layya, bismillah Allahu akbar. Lokacin da zaka yanka hadaya, bismillah Allahu akbar, ko zaka yi suka. Shine liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kuji Allah ya Nana ta dabbobin gida, bahimatul an'am, sai da dabbobi na gida su ne dangin raƙuma da shanu da tumakai da awakai. Allah ya ce fa ilahukum ilahun wahid, dukkaninku abun bautanku abun bauta ne guda ɗaya. Da mai da'awan sunna can zai tafi, mai da'awan shi'a can zai tafi, mai da'awan Kala Kato can zai tafi, mai da'awan sufanci shi can zai tafi. Kaga yana duk ubangijin guda ɗaya ne. Abinda ake buƙata shine ku inganta hanyar neman kusanci zuwa gare shi. An gane ko? Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu. Zuwa gare shi za kuke miƙa wuya, kuke ainihin jayuwa zuwa gare shi. Allah ya ce wa bashirul mukhbitina, kayi bushara ga masu da'a ga Allah ta hanyar tawadu'u da kuma tsoron sa na zuciya. Kaga kullun aikin hajji Allah ta'ala na ta mana miƙa wuya ga Allah, tsoron Allah, kiyaye tsoron Allah a zuciya. Wannan shine mafi girman abin da ake buƙata ga mahajjaci. Ka je hajji ka dawo tsoron Allah ka ya karu, amma baka je hajji ma a can kake saba ma Allah ba. Alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulub. Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai su razana. Sune aka tuna musu Allah sai suna tuna laifukan su, suna tuna abin da suka wato ba su yi da kyau ba, ko abin da ba su cika ba, abin da suka taƙaitu na aikin alkhairi suna ƙarawa sai da an tuna musu Allah. Wasabirina ala ma asabahum, suna haƙuri akan abin da Allah ta'ala ya jarabce su da shi, ko abin da ya same su mara kyau mara daɗi suna haƙuri da shi. Su ne masu tsoron Allah, Allah ya sanya mu a cikinsu. Wal muqimis sala, kuma suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Allah ta'ala ce wal budna, sannan dabba ta hadaya. Sukan ce al budn ana nufin dabban da ta cika ta isa za a yi hadaya da ita. Suka ce daga badana ne, shine as-samina, shine tana da kiba, ta koshi, ta yi kitse, ta yi mai. An gane ko? Suka ce kuma kalman budin ana komar da ita ga wanda zai yi hadaya da sa. Kenan suna gani kaman albudin a harshen Larabci na ɗaukar ma'anan sa cikakkiya. Da haka wasu malaman sai gani ma yin hadaya da sa duk ya fi hadaya da duk wanda ba shi ba, in dai hadaya ne, ba ana maganan layya ba ko layya kuma mun san rago tafi. To amma a ɓangaren hadaya suna gani sa yafi, domin Allah ya kawo kalman budin. Ja'alnaha lakum, mun sanya ta gare ku, min sha'airillah, yana ga cin alamomin da suke nuna me samuwan Allah, ko alamomin da suke nuna wato bauta ga Allah, alamomin da suke nuna addinin Allah. Lakum fiha khair, lalle kuna da wata alkhairi a cikin ta. Me alkhairin? Shine lada mai girma. Wato kada kai ka ji an yi maganan hadaya ka raina abu, domin akwai wanda zai ce a duba wanda ya fi sauƙi kuma gashi yana da wadata. In ka je ka biya mai tsada a maka hadaya da ita. Kada ka ɗauki ɓangaren sauƙi alhali Allah ya haure maka, domin Allah ya ce lakum fiha khair, akwai alkhairi a cikin hadaya. Kada ku rena hadayan da za ku yi. In Allah ya sare muku yi mai yalwa. An gane ko? Shine akwai lada mai girma domin kuna kusantuwa zuwa ga Allah ta hanyar mai hadaya. Allah ya ce fadhkuru smallahi alaiha, a yayin da za ku yanka hadayan ku ambaci sunan Allah, alaiha sawaf, lokacin da take tsaye kun daure mata kafanta na hagu, ƙafafuwanta guda uku kuma me tana tsaye a kansu. Domin aka ce dabba sawaf ita ce raƙuman da aka shirya soke ta. Kun za a soke raƙuma, za a ɗaura ƙafanta na hagu, sannan kuma tana tsaye ne akan ƙafafuwanta ne nawa? Guda uku. Wannan wanda dabara ne sai Allah ya kawo sigan da ake yanka ma raƙuman, shine tana tsaye akan ƙafafuwanta guda uku, an ɗaura ɗayan domin da an sauke ta za ta saukin faɗi a gefenta sai a ƙarasa ta. Allah ya ce fa idza wajabat junubuha, in ta kife bayan kun tsire ta sai ta kife ta gefanta ta faɗi. Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan nama. To bayan an dafa ne ko an gasa ne ko me ko a ɗanyen za ku ci. Kaga ba sai an kawo ku kai girki ku sa shi a tukunya ku yi soya, a duk wannan labari ne. Kun san dai cewa daga ta faɗi sai me, sai maganar tukunya, sai maganar gyara ko. Allah ya ce fakulu minha. To wasu gani fakulu minha umarni ne cewa in kai hadaya sai ka ci. Wannan da yawa mahajjata ba sa cin hadayansu, ba san ma ina ake zuwa da ita ba. To kaga idan lokacin da akwai daman da zaka ci ne sai ka ci.
In kuma babu daman sai ka ci na wani kenan. An gane, kaga a da ba yawan jama'an da zaka ce kowa ya san hadayen shi zai yi komai ya tsira abin shi, gyara abin shi, cika shi, to ya ci. In kai ma yanzu ka samu daman ci sai ka ci. Fakulu minha, ko kuma suka ce yana koma daga diddai in ka je haji ya kamata a ce ka ci daga hadayan wani ko naka. Haka yana faruwa kuwa?
Kai ba bako bane, ka waye da wajen.
Na'am.
In ka je za ka zuba kuɗinka, sai ka shiga banki, sai ka biya kuɗin hadaya.
Na'am.
Lokacin ya zo.
Na'am.
Sai su baka wani rasiti.
Na'am.
Suka baka rasiti, sai ka dawo daga cikin abin da aka yanka maka. Ko dai na waye ma ne za a kawo maka wani abu ka ci. In kana buƙata.
To kaga suna ƙoƙarin kiyaye wannan umarin Allah da ya ce fakulu minha, ku ci daga wannan hadayan. Kaga ko dai ku ci daga hadayan ko hadayan wasu. Da wani ya ɗauka. To akwai buƙata in mutum zai iya dabara ya ci daga hadaya dan ya cika komai. Domin mai wayo shine duk wani abu na manasikul hajji ya cika. Domin ba ƙaramin dama bace Allah ya baka. Allah ya ce wa at'imul qani'a. Ku ci daga wanda alqani, suka ce alqani shine wanda zai roƙa a bashi. Domin kalman qani yana da cikin adad. Kalmatul adad a larabci shine kalman da suna ɗaukan ma'anan kishiyoyinsu. Aka ce qani mai wadatan zuci. Akan ce qani wanda bai da wadatan zuci. An gane ko? To ku ciyar daga wanda in yaga ana hadaya shi Allah ku san mun ko ya roƙa, Allah ce ku bashi. Shine as-sa'il kenan. Allah ce wal mu'tar shine wanda shi zai rinka wucewa yana dawowa yana kallon ku kuna ci amma ba zai roƙon ku ba. Shine wanda kun ga alaman buƙatun domin an ya dawo an yi hadaya dawo ya ce kun ga masannin ku da aiki. Kai wannan hadayan ta yi mai amma ba zai iya roƙa ba. Allah ce shi ma ku bashi. Shine al mu'tar. An gane ko? Allah ta'ala ya ce kadhalika sakharnaha lakum, haka muka hore muku waɗannan dabbobin. Kai ka san raƙumi in ba horewan Allah ba zai sai yanka shi? Ba wanda ya sai yanka shi. Allah ce mun hore muku amma yana tsaye ya san abin da za a mashi ya faɗi ka gama duk abin da za ka yi da shi. Allah ta'ala ce kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Godiya da Allah ga Allah shine in Allah ya maka ni'ima yaga kuma kana sarrafa ni'iman inda yake so ya gani, to ka gode ma Allah kenan. An gane ko? Godiya ga Allah akan ni'ima shine ka taimaki wani daga ni'iman da Allah ta'ala ya maka, har ka gode ma Allah kenan. Allah ya ce la'allakum tashkurun, shi yasa Allah ma ya raba naman ko ya ce ku ba wannan ku ba wannan. Shi yasa ko da na layya aka ce kada ka ci sama da kwana uku. Mana ga aja nama ya kitse a tunar baɗi dattawa ko tsofaffi za ga ai wannan tun sallan bai ana ɗan cin shi kaɗan kaɗan, ko yana da wani albarka a cikin shi, an sa kagi da an yi kaza. An gane ko? Duk wannan ba shi ba ne, ci ka ciyar shikenan. Nama an ya wuce kwana uku ai kuma an gama labari ko a ina aka sa shi. To kaga wannan na daga cikin hikima da Allah ta'ala ya raban da kanshi. Sai Allah ta'ala ya ce kaga wannan ya to Allah kuma ina shi na raban nama, hadda raban nama Allah ya yi magana sai ce to lan yanala Allah luhumuha, naman bai zuwa wurin Allah. Ko ta ganin an yanka dabban ta tashi ta je wurin Allah? Akwai wani kaso jinin ma nan take a kwashe ta a zubar da shi, ba wani abin da yake kai shi tashi sama. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha, Allah ba wato naman bai zuwa wurin Allah da dai, wala dima'u, haka yankan dabban a nan kasan take shine kayan ta ko a wanke a wanke. An gane ko? Me Allah ta'ala yake cewa walakin yanaluhu taqwa minkum, tsoron danwa kuka shine Allah yake adana muku shi. Wannan ba gara ba sa bace. Shi yasa ta kowane fuska wanda ke sukan allantaka yayi babban asara. Irin wanda suka bayyana a yanzu ƴan ba Allah suna nan, Hausawa ƴaƴan Hausawa suna nan suna campaign din ba Allah. Suka ce addini sun zo ne kawai su kauda su yaudare ku, ci da ci da kawai da suna addini, amma ba wani magana addini, babu kiristanci babu musulunci. Hankali zai ɗauki wani, amma an jima ƙarfe 7 ya ce kai barin je aiki ka kore ni. A'a, ka ce ba Allah kuma zaka je kamar wani da'a. Yanzu wa kake ma da'a kan wannan? Ko kila ma yanzu ma ya je ya fara adana me, ya fara so ƴan kaji ƴan ƙanana yana ɗan kiwon su domin kada ya kunyata wani lokaci ko. Ka kana ma dabbobi da'a, kana ma komai da'a, amma kuma ba za ka ma Allah da ya samar da kai daga babu da'a ba. An gane ko? Shi sa Allah ta'ala yake cewa walakin yanaluhu taqwa, tsoron Allah da kuke yi shi ma ba Allah yake amfana ba ko yake amfana ko. Kazalika sakharnaha sakharaha lakum, Allah ta'ala ce haka nan muka hore muku waɗannan ababe litukabbiru Allah ala ma hadakum, don ku ainihin ku yi kabarbari wurin gode wurin girmama Allah akan ainihin abin da Allah ta'ala ya shirar da ku. Shine kabarbari da ake yi bayan kowane sallah ana ayyamut tashrik.
Kaga daga ranar Idi za a daga an fita Idi za a fara wannan kabarbarin har zuwa kwana na farko, na biyu, na uku ana kabarbarin nan duk bayan salloli ana yi kamar da ya tabbata a Malikiya. To kaga wannan yana daga cikin abin da Allah ta'ala yake ainihin kwadaitar da bayansa akai. Wa bashiril muhsinin, Allah ta'ala ce ka yi bishara ga masu kyautatawa. Su waye masu kyautatawa? Su ne wanda suke aikin su dan Allah tsantsa ba dan wani Allah ba. Ba sa sanya ban mai yabo a aikin su, kuma ba sa damuwa da kushen mai kushe a aikinsu. Su ne musu ne, su ne suke bauta ma Allah ka annahum yarahu, ko suna bauta Allah kaman suna ganin shi, suna tsantsanta aikinsu a lokacin da suke gaban mutane da lokacin da ba sa ainihin gaban mutane. Allah ta'ala ya sanya mu a cikinsu. To wannan ayoyi masu albarka suna da shari'a daban-daban, musamman abin da ya shafi dalili na kalmar la ilaha illallah. An gane ko? Domin haɗuwan shari'an Allah a ɓangaren hajji kaɗai ya kamata ya nuna maka Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya. Domin manasikul hajji da al'umman da suka shuɗe da mu ɗin da duk abubuwan da ake Ka'aba, tsarin da ya tafi bai ɗaya ya nuna maka wanda ya kawo tsarin mai guda ɗaya ne ko? Yasa akwai wani ƙa'ida suke cewa wahadatu tashri' yadullu ala wahdatul musharri'. Ƙa'ida ne na usulu. Yace ɗaya, wato ɗayantakan shari'a yana nuna maka wanda ya sanya shari'an guda ɗaya ne. Yanzu idan aka ce za a yi doka da Alkur'ani a duniya, akwai inda dokan za ta saba? Babu. Amma yanzu duniya tana kan doka iri ɗaya? Babu. Ko ana akwai customary court, akwai me ake ce judiciary, ko akwai shari'a court, haka za ka gani. An shigo shari'a court ma ce mazhaba a tafaffashewa. Amma da dokan Allah za a yi ɗaya, za ka samu cewa in dai ita kaɗai ne, to kowane ƙasa da Amerika da Saudiya da Morocco da Ghana duka za ka samu cewa irin shari'a ɗaya suke yi. Samun wanda ya shari'an guda ɗaya ne ko? To shari'an hajji kaɗai ta nuna kaɗaituwan Allah shi kaɗai. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye kaɗaituwansa. Sai mu tsaya nan ko? Inna Allah
Sabon magana ne.
Sabon magana ne. Abu ne faɗi ne da Allah ya ba mu ladin shi. Wa alaikum salam.
Inda ake cewa kuma ba a lura da bayan maganar yau ne.
Na'am.
Wasu suna hakaito idan Allah ya azurta su da zuwa da biyan aikin hajji bayan wani lokaci da suka daɗe suna burin haka.
Na'am.
Idan sun je sai suna kan hujja, ba laifi ba ne sun ɗauki hoto sun saka da niyyar su shelantar da ni'imar da Allah ya yi musu.
Na'am.
Da niyyar su shelantar da makusantansu da abokan arzikinsu cewa Allah ya azurta su zuwa aikin hajji.
Na'am.
Kamar yadda aka shelanta mai yin zakka, sauran rukunan aiki, sauran rukunan musulunci, kamar zakka ana so ka bayyana ta kana yin ta. Sallah ana so ka a ganka kana yi, kana zuwa jam'i a kowane lokaci.
Na'am.
Da sauran rukunan musulunci haka.
Na'am.
Duka ba wanda ake yi a ɓoye.
Na'am.
Shi ma suka ce to a sun je aikin hajji shi ma rukuni ne na musulunci. Ya kamata a ce sun bayyana shi kuma sun sanar da shi cewa Allah ya ba su daman sauke wannan farilla.
To kaga idan aka ce yin abu a bayyane ya sha bamban da sanar da abu. Sanar da abu ko menene, hatta abin da ya shafi aikin haji. Hatta abin da ya shafi kowane irin alkhairi, in dai akwai i'lam, ko menene, in dai akwai i'lam kana so ka nuna ka sanar ma mutane kana yi, kowane irin aiki ya shiga haramci. Domin Allah ta'ala ya ja hankalin mutan Madina da a lokacin da suke yin irin wannan sanarwa. Allah ta'ala ce qul atu'allimuna Allah bi dinikum, yanzu kuna sanar ma Allah, ai ba Allah suke sanarwa, mutane suke sanarwa. Sai Allah ce ni kuke gaya ma ku masu addini? Kaga ilam, in dai abu ya ɗauki sunan sanar da ina abu, to ya ɗauki sunan shirka, riya. Ko menene, ba ma magana hajji ba. In da ya sama ina yi dan in sanar ina yi, to ya shiga ciki. Amma in yi shi a bayyana akwai bambanci, na yi abu a bayyana akwai bambanci. Amma sanar da waya da Allah ba ilam ba ne. Me sunan ma waya a taƙaice? Wisailul ilam. Wisailul ilam a larabci haka ake kiran shi, hanyar sadar da abu, isar da abu. To bai halatta ba ka nuna aikin hajji ka ta in dai wani nau'in aikin hajji ne. Da ma an ka gama aikin hajji ka ce kana ga kada kayan ihrami, to wannan da dan sauƙi ko kuma na yi hotuna na aji da rinka tunawa.
Amma ga mun zo aikin haji kuma na addu'a za mu je, za ka hau jirgi, addu'a me za maka? Gashi mun sauka a harami kuma na addu'a, kai muke son addu'an ka, ba mu muke shi zan namu ba. Wanda zai je aikin haji shi ake son addu'an shi ai. Addu'an me za mu maka? Ilam ne. Ilam ne. Ilam ne, haramun ne ta kowane fuska, ba wani dalili akan inda ya shafi ilam. Amma ita yi a bayyana daban. A yi a bayyana daman wannan an ce mu bayyanar, musamman zakka yana daga ciki dan a san muna yi ko, amma ban da haji. An gane ko? Kuma yanda Allah ke hada aikin, in yi wata fakara yayi magana sai ya kawo shi kakun shirka. Kuma da mu'mini yake yi, ai ya nuna maka cewa akwai masu shirka aikin haji kenan. Ai ba sai an faɗa maka ba. Yanda Allah yake magana da masu haji kuma ya kawo duk fakara sai ya kawo maganar shirka, kai ka san akwai magana, ba ma sai an faɗa maka ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Abu na faɗi dai Allah ya ba mu ladan shi, wannan muka yi kuskure ko ba harshe Allah ya gafarta mana, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, da wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa, wanda ba su lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, amfanar da mu da ita, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan lokaci mai albarka, wannan wata mai albarka, wannan yanayi mai albarka, da wannan majalisi mai albarka. Allah ƙasanmu ga ta gare ka, Allah ka kawo mana sauƙi, ka ƙara mata albarka, ka kawo da bala'i da fitina da fatara da musibu, Allah ka yaye mana. Wanda suke shirya mana ciki da wajen ƙasa Allah ka fi mu sanin su, Allah ka maida makirsu su a kawunan su. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.